To masu bibiyar shafin Afirka Hausa News, barka da shigowa cikin sharhin na manyan labarai. Kuma yau za mu duba manyan labaran da ke faruwa a Najeriya, inda a yau aka tashi da babban rashi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya na guda daga cikin manyan jarumai a masana'antar Hausa, masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Rashi ne da ya girgiza jama'a, kasancewar rahotanni sun tabbatar da cewa Daso, wadda aka fi sani a wato sunanta na asali Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta rasu bayan ta yi sahur. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta ma shiga ɗaki ta ce wa iyalai a je a ci gaba da addu'o'i, kar kuma kamar a tashe ta, kowa ya je ya ci gaba da ibada, kasancewar ta ɗauki azumi ma ita ma na ƙarshe na cika wato kwanaki 30 da ake a wannan rana. Kwatsam sai ƙarfe 1 ta yi na rana kuma rahotanni suka nuna cewar aka yi ta buga ɗaki aka ji shiru, sai gawarta aka fito da ita. Tun ma dai rahotanni sun tabbatar a jihar Kano an yi mata jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Za mu duba wannan batu da ma kuma mu ji yadda masu bibiyar lamura suka kalli irin rawar da ta taka da ma kuma yadda masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta girgiza da jin wannan labari. Har yau kuma in hali yayi za mu ɗan duba batun siyasa a jihar Kano, inda gwamnan jihar ta Kano ya mayarwa da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje martani kan zargin Abba Kabir Yusuf da Ganduje kuma shugaban APC na ƙasa cewar gwamnatinsa ba ta taɓuka abin arziki ba abin da take yi, biyo bayan wasu kwamituka ko kuma biyo bayan wasu kwamituttuka biyu da aka kafa na bincike kan tsohuwar gwamnatin Ganduje. Muna tare da babban mai sharhin da za mu kasance da shi. Barka da shigowa kai tsaye.
To, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To gashi kusan zan iya cewa yau sharhin namu da babban rashi aka tashi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kamar wannan rashi ya zo da mutuwa ce ta fuji'a, kusan ta daki kowa. In ka kalli shafukan sada zumunta da manyan kafafen yaɗa labarai na wajen Najeriya da na Najeriya, kusan batun ake ta tattaunawa. Kamar me ka sani dangane da wannan jaruma ta Kannywood da irin rawar da kake ganin ta taka?
Kusan zan iya cewa abu uku zuwa huɗu idan ko a lokacin da na riski labarin rasuwar wannan baiwar Allah su ne suka taso mani. Abu na farko dai, ita wannan jaruma kusan a iya cewa uwa ce, wadda kuma ta yadda cewa uwa ce kuma take taka duk wata rawa da za ta taka a matsayinta na uwa. Ta hakan ne ya ba ta damar da a cikin masana'antar Kannywood idan aka yi maganar ta, kusan a iya cewa kafin ka samu takwararta a wajen zaman lafiya da dukkanin 'yan cikin masana'antar abu ne mai wuya. Domin kuwa za a ga duk rashin jituwar da take a tsakanin wasu jarumai ko wani abu makamancin haka, za a ga cewa ita kuma tana zaman lafiya da su, suna yabanta, ita ma kuma tana yaban su. Sannan ita ba ta da ɓangare, kowa nata ne a ita wannan masana'anta. Sannan abu na biyu shine wani babban abu da za mu ƙara kalla shine yadda kusan a iya cewa jarumar ta rasu ne da azumi a bakinta. Kuma mu kalla cewa wannan azumi ana a yi ba a yi ba jiya iwar haka kamar yadda muke a yanzu. A ƙarshe cikin hukunci na Allah Subhanahu wa Ta'ala ta tabbata cewa za a ƙarasa azumi a yi azumi 30. Kaga ko babu komai ta kafa tarihi cewa a ranar da ya kai cewa za a cika azumi na 30 da na cikon 30 ɗin a bakinta ta riga ta rasu. Kaga wannan shi ma babban al'amari ne. Sannan kuma za mu ƙara kalla wani abu dangane da ita wannan jaruma shine irin salon da takan ɗauka na wajen ganin cewa a duk mutanen da suke tare da ita ta kyautata musu. A irin haka ne kwana biyun da suka gabata wani bidiyo da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta da take nemawa marayu tallafi da za a samu a yi musu kayan sallah, tana cewa sallah ta karato, akwai buƙatar a ƙara bayar da gudunmawa wajen ganin an samu abin da za a iya taimakawa.
Ka san ai ta kafa gidauniya ta kamar tallafawa marayu da marasa ƙarfi da gajiyayyu.
Haka. To kusan kaga wannan babban abu ne da a iya cewa abu ne da ya kamata dukkanin wani musulmi a same shi da irin waɗannan halaye ko kuma ɗabi'u yana ƙoƙarin aikata su. Kuma sannan kaga ita jarumar ta riga ta bar tarihi. Babban tarihin da ta bari kuwa shine, amma kafin nan ka san ita a irin barkwancin nata, 'yan kwanakin baya da suka gabata ta yi murnar zagayowar ranar haihuwarta. Da cikin barkwanci ta ɗauko irin ɗan Lambobin nan da aka nuna adadin shekaru, ta ɗauko 37 ta riƙe a matsayin ta cika shekaru 37.
Shekara 37, kuma rahotanni sun bayyana ta haura shekara 50.
Ya za ai matar da ake maganar cewa to ko daga sadda ta yi malamar makaranta zuwa yanzu da ta kawo a wannan matsayi a cikin ka kalla ka gafa duk kusan abokan sana'ar ta a fim ɗin sun rasu fa, waɗanda suka faru sun rasu, wanda suka rage a yanzu kuma duk ta girme su.
Ka san rahotanni na bayyana cewa dama malamin makaranta ce, kuma ta samu zarafin, kamar yadda ta taɓa bayyana a wata hira da manema labarai, ta samu zarafin yin karatu a fannin psychology, sanin halayyar ɗan adam a ƙasar Ingila.
Haka.
Kamar wannan ya nuna cewar kamar sauya ma sana'a ce daga koyarwa daga makaranta zuwa sana'ar fim, kamar yadda ta faɗa.
Ka san ta ce da ne suke ɗaukar sana'ar fim a matsayin faɗakarwa ko kuma nishaɗantarwa. Ita yanzu abin da ta ɗauki sana'ar fim shine neman kuɗi. Kuma iya cewa alhamdulillah a wannan sana'a da ta ɗauka ta samu abin da ya kamata a ce an samu ɗin, domin duk wani rufin asiri walau dai ta same shi ko kuma sanadi sakamakon aikin da ta yi ko kuma sakamakon aikin da ta yi ya ƙayatar da wasu ta samu, tunda ta ce ta samu kyautar mota, kujerun hajji da sauran kyaututtuka waɗanda ba za ta iya ƙididdige
Wani abin mamaki, kamar yadda ta faɗa, ka san naji tana batun cewar lambar yabo da ta samu ta fi guda 100.
Ta fi guda. To ai idan ka kalla salon da take da kuma tsawon lokacin da ta ɗauka, ai in aka ce ta fi 100 ma, 100 a ƙara ninka wata 100 ba abin mamaki ba ne sakamakon irin salon.
Ba abin mamaki
Ka duba ka gafa, ita ce jarumar da takan yi salo irin na muryoyi da dama, don har muryar marigayi na Congo sai da ta yi.
Ka san kuma wani wata ita kullum inda za ta fito a harkar fim za a ga kamar ta fi mai da hankali ne kan ya za a yi ta nuna irin ƙarfin iko na iyayen maza ko kuma nuna raha.
Haka.
Duk dai wani abu da za a ga irin a al'adar Bahaushe in an yi shi za a ga ko dai ya bada dariya ko ya bada nishaɗi.
Ka san fim ɗin da kusan a iya cewa na baya-bayan nan wanda ta fito kuma kusan masu Ta taka masu rawa, masu kallo kuma har suka kagu da ganin cewa wai yaushe za ta sako daga kan ra'ayinta, shine fim ɗin da Aminu Saira yayi na
taka rawa. Labari Na. Ka san ta taka rawar da wata sai da ta zama ita ce take jan ragama fim ɗin a wani zango da aka yi a baya.
ita ce kusan armashin fim Haka, to kaga wannan a fage kenan na kafiya da ta fito a kai. Sannan kuma takan fito a fina-finai da za a ganta irin tana da sauƙin kai, wasu fina-finan kuma ta fito ita ba mai zafin kai ba, ita ba mai sauƙin kai ba, ya danganta dai da yadda shi ya bata cewa eh ta taka a cikin fina-finan.
rawar da aka bata
Sai dai mu yi addu'ar Allah ya kyautata makwancinta. Kuma ka san ba a daɗe da gama jimamin rasuwar jaruma Bintu ta Daɗin Kowa ba, kuma sai aka wayi gari da wannan rasuwa tata. To shakka babu waɗannan rashe-rashe za su ci gaba da samun zama musamman a zukatan ma'abota fina-finan
a Najeriya. To muna godiya kuma da fatan Allah ya ji kan jarumar wato fina-finai ta Hausa a Saratu Gidado. Mu koma batun siyasa a sharhin da muke kawowa kai tsaye daga nan Afirka Hausa News.